Yana kuma fahimtar al'amuran addini a yanda suke. Idan aka zo da bakon abu, ba yana nufin shi dan kai baka sani ba, yana nufin shi wannan bakon abun haramun ne ko kuma ba a yi ba, ba haka ba ne. Idan ban manta ba, a shekarun baya duka tarukan nan ba a yi. To kaga da aka zo da su yanzu ana yi, ba yana nufin ba a yi kenan ba ko? To kamar yadda zan yi bayani akan shi wannan kyauta da ake bayarwa, idan ban manta ba, ba a nan aka fara ba, wannan shekaran aka fara bayarwa ba. Akwai lokacin da muka zo a auren Sayyida Zahra da manzan da Imam Ali, wanda ban manta ba, yanzu muna da ranaku uku ne wanda za a ke ba da kyauta. Saboda haka zan yi sanarwar kowa ma ya sani, idan ranakun suka matso sai mutum ya shirya. Akwai ita wannan rana kenan ta auren manzan Allah da Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda iyaye kamar iyayenmu kenan za su ba wa iyaye kyauta. Akwai kuma ranar auren Imam Ali da Sayyida Zahra, matasan aure za su bayar da kyauta. Akwai kuma ranar iyayen manzan Allah, ‘ya'ya za su bai iyaye kyauta. Duka wayannan abubuwan kowanne yana da muhimmancinsa, kuma a ƙarƙashin kowanne akwai ilimai da yawa da kuma fa'idoji da yawa wanda suke sawa ake yin hakan. Amma kaman akwai abin da ban fahimta ba gaskiya. Duk lokacin da aka zo da irin wannan sabon abun, wannan zan yi kamar tunatarwa ne, tunda an ce tunatarwa tana amfanar mumini. To da Allah, idan an zo da sabon abu sai mutum ya zama bai gane ba, ko bai san ana yi ba, ko bai san addini ya yarda da shi ba, to kawai ya yi shiru. Ko ya zo ya yi tambaya ya ce, "Me yasa kuka zo da kaza, kuka ce a yi kaza?" Sai a baka amsa da iliman da a gurin ma ba za su faɗi ba. Duk sai a gaya ma. Bai kamata dan Shi'a ya zama bugidaje ba gaskiya. Shugabanmu fa Imam Ali shine mai ilimin duk duniya, kuma yanzu sai a ce mu ba ma ɗabbakawa, ai ba mu cika yan Shi'a ba. Wanda ita wannan fulawa ko fulawar fure, za ku ga 'yan Indiya suna mutunta fulawar fure ko? Ainihin fulawar fure ta Imam Ali ce, ta 'yan Shi'a ce, sai 'yan Indiya suka karɓe, mu ko mun saki baki. Soyayya akwai ta a musulunci, maganan gaskiya ko? Kamar yadda mai jawabi ta yi jawabi, me yasa ake ba da wannan kyauta a irin wannan rana? Yana da dalili ko? Sai idan ka jiya salamullahi alaiha ta yi kyauta, manzan Allah ya yi mata kyauta. To kaga kenan yanzu manzan Allah an ce komai nasa menene? Sunna ne ko? Yanzu idan mata ta fito filin gurin nan ta ba wa mijinta kyauta, me ta yi? To ai musu salawatin kan su yi. Kuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kaga kenan yanzu wannan abin da muke mun samo asalinsa ko daga manzan Allah. Sunna ne mace ta bai mijinta kyauta, sannan sunna ne mata ta bai mijinta kyauta. Sannan kuma daga cikin matan ma da suke shiga aljanna ba hisabi, akwai matar da ta yafe wa mijinta sadaki. Misali, idan an yi sadakin an bata, a ƙa'idar musulunci dama sadaki banda yanayin rayuwa na yarinya ne, ba abin da ake ko idan an bata, misali ana kasa shi uku a auren Sayyida Zahra, malam ya kawo karatun. To idan an bata ragowar nan ta riƙe a hannunta, sai ta je gidansa suna ɗan hira, sai ta ɗauko wannan kuɗin sai take ce masa, "Ga wannan na baka kyauta." To Allah ya ce wannan matar zai sa ta a aljanna ba hisabi. Muhammad wa To kaga ni ban ga abin da ya buya a cikin lamarin ba da kyauta tsakanin miji da mata ba, babu wani abu da ya buya ko? Saboda haka wannan abun ko ba za mu daina ba na farko, sannan yanzu muka fara, sannan za mu yi ta yi har iyaye, har ƴaƴanmu da jikokinmu insha Allah. Yanzu akwai jadawalin wayanda za su ba da wannan kyauta. Yanzu za mu duka kirawo su insha Allah suna bayarwa, kuma muna raka su da salawat domin suna aikata sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah yanzu daga headmaster za mu gangaro kuma zuwa ga shugaban tahfizul Qur'an, Malam Atakiyu. Muna neman umman da haihu. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
To, yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Gaskiya na yi farin ciki sosai da wannan rana. A wannan taron da jawabin da malama ta yi, wato shi ne ya zame min kamar wani paracetamol ko magani, saboda gaskiya a yau mun wuni cikin wani alhini sosai a nan garin, saboda mun rasa wani aboki na gwagwarmaya a gurare daban-daban na maulidai da sauransu, wato shine Shek Malam Murtala Baharu. Tun lokacin da Malam Ibrahim ya mun waya da safe, gaskiya na kasance cikin rashin jin daɗi sosai da alhini. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. To, lokacin da malama ta zo tana zuba mana karatu a makarantar nan mai albarka, wato ba wani abu da nake halattowa a zuciyata irin inda Allah ya girmama ɗan adam. Ba wai jawabi ta yi kawai akan abin da ya shafi Saida Khadija ba, har abin da ya shafi maulidi da kuma nuna matsayi na manzan Allah. To gaskiya Allah ya saka mata da alkhairi. Ba wani lokaci da za a ce za a yi wani ta'aliki, domin ni maudu'i na ma na ta'alikin nan ma na sarayar da shi gaba ɗaya. A ba sai an yi ba. Sannan kamar yadda Malam Abdullahi ya bayani akan cewa duk abin da baka san shi ba a addini, to idan kaga ana yin sa a aikace, dama manzo Allah ya faɗa cewa shi addini ya zo baƙo ne, kuma sannan zai koma baƙo. Bai kamata idan addini ya zama baƙo a wajen waɗanda ba mabiya Ahlul Baiti ba, to ya zama a wajen mabiya Ahlul Baiti wannan abin ya zama baƙo. An fuskanta ai. Daga ciki manzo Allah yana cewa yana son wasu abubuwa. Daga cikin waɗannan abubuwan da ya faɗa shine ya ce yana son mata. Matan mutane ke so ko matarsa? Na'am. Sannan yana son turare. Sannan an sanya hasken idonsa a cikin mai sallah, ko ba haka ba? Sannan manzon Allah yana cewa Allah ya ji kan bawan da ya kyautata tsakanin shi da iyalinsa. Saboda haka, kamar yadda malam ya bayani yanzu, sunna ce ta manzon Allah mace ta biwa mijinta kyauta, miji ya biwa matarsa kyauta. An fuskanta ai. Sannan kuma daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yakan yi bayani na matarsa. Wannan sunna ce ta manzon Allah. Ya ce sai da Khadija ta so ni lokacin da mutane suke mun me, ta taimake ni a lokacin da mutane suka yi ko ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
To saboda haka, kamar yadda ake faɗa cewa duk mutumin da ka gan shi da iyalinsa, to yana son ta sosai, kamar yadda ni ma haka. An gane ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gaban mutane yake cewa sai da Khadija ta yi mini kaza lokacin da kaza, ta yi min kaza lokacin da kaza, ko? Sai yake cewa shi ba shi da kamar Khadija, kamar yadda ni ma yanzu ba ni da kamar Binta Husaini. Kuma sannan ba zan taɓa samun kamar ta ba. An fuskanta ko? Wannan ita ma ta san haka. Sannan yau mun yi shekaru 20 da ita muna tare. A sakamakon wannan zama Allah ya albarkace mu da 'ya'ya shida, a cikinsa akwai Jimaila. An fuskanta ko? Saboda haka zan miƙa mata wannan kyautar wadda a cikinta akwai ambulan wanda yake ɗauke da naira 20,000. Saboda haka zan miƙa mata shi da sunan Allah, ma salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To, salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To, insha Allah, ɗazu mun kira headmaster sai aka ce ya ɗan fita. To yanzu ya dawo, insha Allah yanzu idan maman Yakubu ta shirya za su iya fitowa su ma domin su ba da wannan kyauta. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali. To insha Allah yanzu kuma za mu ƙara gangarawa abu na gaba ko shine yanzu za mu kirawo amir ɗinmu na wannan gari, Malam Ibrahim, idan Umman Husainawa ta shirya, bismillah. To insha Allah, saboda yanayin lokaci yanzu za mu tafi abu na gaba insha Allah. To yanzu kuma abin ya gangaro gida, zan kira umman mu da abban mu su ma su gwangwaje. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salat ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa Insha Allah yanzu kuma za mu kirawo Umman Yahuza idan ta shirya, idan baban su Yahuza ma ya shirya, to bismillah. To, salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To, alhamdulillahi, muna jaddada godiyar mu Allah subhanahu wataala wanda yau kuma ya raya mu ya nuna mana wannan rana wadda muka shaidi al'amuran da suka gabata a wannan muhalli, tun daga wato waƙe da aka yi ga Sayyida Khadija da manzon Allah da kuma iyalan gidansu alaihi salatu wassalam, da farmande da yara suka yi, da kuma jawabin da malama ta yi, da kuma dukkanin abubuwan da suka gabata na musayin kyaututtuka tsakanin masoya a wannan muhalli. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima da ya yi mana. Sannan kuma Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Babu shakka duk wanda ya girmama wata ayar Allah yana ɗaya daga cikin wato taƙawar zuciya. Wato duk wata aya ta Allah subhanahu wataala da take abar girmamawa, kamar irin su Ka'aba, su Alƙur'ani da sauran dukkanin ayoyi wanda in ka ga su zaka tuna Allah, to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma mu mun yi arziki da Allah subhanahu wataala ya zaɓe mu, ya sanya mu daga cikin masu girmama al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba na mantawa, 'yan kwanaki da suka wuce mun sha zama a nan gurin ka ga ba mu taɓa face sharaf sharaf da hawaye, duk ba dan ko ba sai domin soyayya ga Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda mai gabatarwa take cewa muna yin abubuwa kala kala a wannan gurin, wani lokacin na juyayi, wani lokacin kuma na farin ciki. To kuma Allah cikin hikimarsa yau sai gashi Allah ya tara mu akan wani al'amari na farin ciki wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. A babu shakka zaman da muke a wannan gurin, duk mai hankali ya sani cewa wallahi makaranta ce da aka kwankwaɗi karatun da za a shekara ana yin sa ba tare da wato an same shi ba, saboda babu karatun da ya fi shiga irin karatu a aikace. Ina fata fahimta. Malama ta karanta mana hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda zan tuna mana ɗaya daga cikin wannan hadisan wanda gaskiya ya taɓa zuciyata kuma ta kokkofa akan wannan lamari. A shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inni la uhibbu habibuha. Inni wato taukidi a ƙa'ida ta Larabci, duk abin da aka faɗe shi da taukidi to yana da matuƙar ƙarfin gaske. Inni lallai ni la wallahi uhibbu ina son habibuha masoyinta. Wa kenan? Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To lallai babu shakka mu muna son Sayyida Khadija ko ba ma san ta? Muna son Sayyida Khadija ko ba ma san ta? Lallai manzon Allah yana son mu ko baya son mu? Allah subhanahu wa ta'ala ka gaskata wannan a hadisi na manzon Allah akan mu dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A kuma babu shakka, kamar yadda wata rana Jumaila Tana gabatar da jawabi a program a nan, take cewa aminin abba, aminin dadinsu ya zai mata magana. To hakika lalle bayanan da Malam Taki ya yi a wannan muhalli din sun so su zuciya ta ƙwarai da gaske. Kuma wani abu da Malam Yusuf ya yi shi ma sai ya dan ciro min da wani abu lokacin da ana wani abu nan manji dogo. An nan tuna wancan lokacin, duk lokacin anan ba kowa da kowa sai yan kalila. To lalle babu shakka wannan kamar wata suna ce mai kyawun gaske aka ɗabbaka ta, kuma muna fata Allah ta'ala ya wasa mana, Allah ta'ala ya buɗa mana, ya zama idan aka zo gurin nan sama da kashi 2 cikin 3 na lokacin da za a gabata a gurin nan a lambu ya za a gabatar da shi dan alfa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda a yan uwa suka tsayu kai da fata wajen ganin cewa dukkanin abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan muhalli din muna yin iya iyawa wajen ganin cewa an raya shi. Muna fata Allah ta'ala ya saka wa'annan yan uwa da alkhairi, Allah kuma ya kara musu lafiya. Kuma ina fata ya kasance mu yaƙi zuciyarmu ko dan koyi da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma waɗanda muke rayuwa tare da su suke nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yanda a malama take cewa malamu Malam Turi, Allah ta'ala ya kara masa karamar barzahu, yana yin abubuwa da kuma maganganu wanda suke nuna lalle tsananin soyayya ga matarsa, wato malama Maimuna, Allah ya kara mata lafiya. An fahimta? Har ma ya bada wani umarni kuma, saboda dama dan shi abin da aka san shi da shi shine biyayya da kuma yaƙi da zuciya wajen ganin cewa ya kafa akan abin da aka koya masa na daidai. An fahimta? Tun daga gurin da ya ce kowa ya tura wa da matarsa a saƙon "I love you" ko? To ni duk suna nan, "I love you." Eh, ba za ka bisa gaba ba. A ayu, wai yana cewa jami'i ne. Ayu da turanci tana nufin mutum ɗaya, mutum biyu, har ma dubu. Ko ba haka ba? Saboda haka "I love you all." To na sa all. An gane ai. Saboda haka Allah ta'ala ya raya mu, ya sanya ma cikin aljannar sa firdausi dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yake an ce zan yi addu'a, amma ina ganin zan ba Malam Ilyasu damar sai ya zo yi mana addu'a daga ƙarshe. Allah ta'ala ya maimaita mana ya kuma ƙara a raya mu domin shaidar irin wannan. Ok, akwai sanarwa da yake tun ranar Litinin ta wancan satin da aka gabatar da zama a nan, sai ake magana akan cewa za a raba takardun nan na abin da ya shafi al'amarin maulidi da muka saba yi. An fahimta? Duk shekara. To an zo da waɗannan takardun. Dan Allah duk wanda ya san shi wakilin majmu'a ne na wannan takardun na maulidi, to dan Allah kai ya tafi ya tsaya. Malam Tijjani ya zo da komai, zai ba kowa nasa. Kuma dan Allah wannan abin da muka gani a nan, wato yau na ya bani mamaki. Manzan Allah in dai ka nuna kana son sa, to ba a son manzan Allah da wasa. An fahimta? Wallahi in dai ka nuna kana son manzan Allah, sai manzan Allah ya nuna maka cewa wannan soyayya tasa taka gare shi gaskiya ce, ko da ko kana yin waɗansu abubuwa bisa kurakurai. Wato jana'izar da aka yi yau ta wannan bawan Allah wanda ya yi shuhura a wajen halartar gurare na maulidai, an fahimta, ya gabatar da jawabai, an fahimta. To wallahi ni dai gaskiya jana'izar nan ta bani mamaki, dan ni da Malam Abdullahi da muka haɗu ban ma iya shiga makabartar ba, saboda makabartar ba ta da yanayi na a iya shigarta saboda mutanen da suka taru a gurin jana'izar nan. Kaga wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa lallai wannan bawan Allah, Allah ta'ala ya da lamarinsa. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi uzurinsa dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka dan Allah duk waɗanda suka karɓi takardun nan za su yi aiki akan tattara waɗannan abubuwan na maulidin nan da mu da za a zo a samu mu bayar, dan Allah ne kamar muna yi, saboda lokaci ya riga ya fara tafiya. Yau magana ake yi ta wajen 14 ga wata, an fahimta ai. To kaga lokaci ya riga ya ja, ina fata an gane. Allah ta'ala ya taimaka wa dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alaihi bismillah.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. Allah ka Da mu abin da muka ji ga wannan bayan Allah, Allah ya kira ka isar mana da Allah ka tausaya mana, Allah ya sa mu Allah ya gamu a cikin Allah ya karɓa wannan addu'o'i namu, wannan ibada ta mu, Allah ya amsa mana. Allahumma inna nas'aluka Allahumma min kulli khairin ahada bi ilmik wa a'udhu bika min kulli sharrin ahada bi ilmik. Allahumma inna nas'aluka afiyata fi umuri kullaha wa a'udhu bika min khizyi ad-dunya wa adhab al-akhirah. ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. صل على محمد.